Annabi ya ce duk wanda baya yake da abin layya, yake da yalwa, bai yi layya ba, kada ya zo sallar idi. Yanzu cikin wautar da mutane ke yi, sai mutum ya je ya sayi gezna, sai ya ɗinka ya ɗinkin sallah gezna ta 50,000, sai ya je idi bai yi layya ba. Me kake yi, Alhaji? Ba kai daidai ba. Gezna lada to ba sai ba ce ba ni ka ba da lada ba, ba san ko lada da ba baka ba, amma bai kai layya ba. Layya akwai sabanin wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Annabi ba a taɓa rawaito ya yi ɗinkin sallah ba mustaqillan. Abinda a ciki mafi inganci, mafi girman hadisin Umar da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa ya sau mai jubba ya kawo mai, ya ce ga ya domin ka yi kawa idan ka yi baki da kuma ran idi, kuma bai karɓi jubbar ba. Ya ce mai wannan tuwahin wanda baya da rabo a lahira ne saboda alhariri ne. Annabi ya mayar, amma annabi ya ba idea cewa eh ana kawaran idi. Sai na Umar ya ce mai ga ta kai kawaran idi. Sai na Umar sai annabi bai ce mai ai ba a kawaran idi ba, sai ce ai ba a sa wa'annan tufafin. Haka annabi bai ma amsa ba. To kaga shi ne bakin abin da gezna take da shi, amma layya ga duk hadisai babi ake mata. Yanzu babu babin da za a yi a kawo maka hadisan cewa a yi kawaran idi in ba wancan hadisi na Sayyidina Umar ba. Amma ga hadisai nan na layya, wani ya sai kuɗin da zai kashewa na cefanen sallah gida ne domin a yi tuwon sallah, sun fi sayan rago, amma babu rago, kuskure ne. Gara ba a ci komi gidanka ba amma akwai rago. Za mu karanta hadisi na zai muku bayani haka. Sahabbai babu komi gidansu amma akwai ragon layya, akwai akuyar layya. Haka layya ita ibada ce ga azumi. Baka cewa sai mai aure ka azumi, sai mai kaza ka azumi, kana yi in kana da lafiya, kana da dama. Wannan ma in kana da abin layya to ya kamata a ce ka yi layya. Don haka annabi ya ce duk wanda ke da yalwa bai ji layya ba kada ya zo masallaci, ya tsaya gida, kada ya zo masallaci. Kaga ana nuna cewa sallar idi mi za ka yi, layyar kamar ta fi sallar idi ake so a nuna maka muhimmanci. Don haka don Allah waɗanda ke da yalwa su kokarta. Kamar yadda faɗi farkon wannan program ɗin, alhamdulillah mutanenmu suna jin wa'azi. Na san kam nafar wanda suka gaya min cewa ai yanzu ina layya tun sai ji malamai sun ce yana da fa'ida ai ina yi. Akwai mutanen da ba su da aure, suna da aikin gwamnati, suna da kuɗi, suna da kasuwanci, suna sana'a, suna layya domin sun ɗauki cewa ibada ne. Ba su taɓa tunanin cewa wai sai mai wani yana da yalwa bai da aure baya layya. Yadda ya aure ko bai da komi sai ya yi layya, tun da wai an kawo mata, kaga an samu matsala, mata kake wa layya kenan. Bai kamata a ce mata kake wa layya, Allah ake wa layya. Cewa ya fasalli li rabbika wanhar, ba fasalli li zawjika ba wanhar, fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangiji, wanhar kai suka ga Ubangijinka. Kuma ka san cikin fa'idar layya, tana gode ma Allah. Abubuwan da kai ta nema Allah ya baka da yanzu da kake da su, kawai in ka yi layya abu ne da ke nuna godiya Allah. Admission ne kake nema, university ce kake neman ka gama, wani aiki ne kake neman ka samu, wata mata ce kake nema a ce a yi tambaya, wani namiji ne kake nema a ce ya aiko gidanku, wani wata unguwa ne, wani gida ne, kai waye. Cikin abin da ake gode ma Allah akwai yanka. Saboda me? Saboda wannan ayat ta fasalli li rabbika wanhar. Cikin inna a'tayna suratul kautsar take. Da Allah ya saukar da suratul kautsar a Makka ne. Wasu malamai suna cewa annabi lokacin ko akuya ɗaya baya da. Sai amma sai Allah ya ce mai inna a'tainakal kautsar, mu muka baka tafkin al-kautsar, wato mu yi maka wata baiwa. To tunda haka ne fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka, ka yi suka, ka nuna godiya. Annabi da ya zo Madina lokacin da aka gaya mai haka, wani albishir ne ake ce mai zaka samu abin yanka, zaka samu, yanzu baka da ko, amma dai ka yi suka. Annabi da ya zo Madina sai da ya soke raƙumi 100, ya sa da shi da Ali bin Abi Talib ya soke saura, ya ba Ali bin Abi Talib saura ya soke. Watan yana tahqiqin fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ma ubangijin ka. Ya tashi sallah sai kafafu ne sun kumbura saboda yadda yake tsayuwa, kuma ya tashi suka ya soke raƙumi 100. Yau idan wani mai kuɗi unguwarku ya yanke saniya 100, wala raddi za ku yi mai, ce mai za ku yi wannan mubazzaranci ne, wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya rasu a gida ne ana wata uku, ana wata uku ba wata biyu ba a aza tukunya ba. Wata annabi ma mai kuɗi ba ne shi, in suka zo suka zo ya kashe, amma yayi ya soke raƙumi 100. Yau wannan sunna ba ta yiwuwa saboda tsangwaman mutane kawai. Wani mubazzaranci ne, mutane na cikin jin yunwa ka kashe, kuma ƙarya ne fa. Yunwan nan da ake faɗi ana faɗin ta ga baki fiye da take practically, ban ce babu ba, amma yadda mutane kuɗin da ke ga mutane da za su raba fi sabilillahi, To da yin wannan an gama ta. Masu kuɗi suna nan da yawa. Wani account ne ya yi kusa cika ma a banki. Kuɗi da yawa, amma ba su taimaka ma jama'a ba. In kai ka ɗauko ka ce bai kai, duk wanda ya soke raƙumi 100 ba shi zai cin nama ba. Duk wanda ke iya soke raƙumi 100 baya sha'awar nama, zai yi ne ya raba mutane fi sabilillahi. Amma yau da za ka ce zan yanke rago 10, unguwarku za a samu wasu, kaga abin da abba a so. Musulunci ya fi son a yi sesi sesi, ba gaskiya ba ne. Ba irin wannan layya annabi raƙumi 100 ya soke. Kuma abin da annabi ya mallaka na dukiya yan kidan ya shi gaba ɗaya a rayuwa, wanda hadisai ingantattu suka tabbata annabi ya mallaka. A local government, local government ana samu wanda sun fi shi kuɗi yau, abubuwan da ke gare su, masu kwangilan ma local government, local government, masu noman ma local government, local government, irin abin da suke da shi. Kowane local government sai an samu wanda dukiyar da yake da shi tafi wadda aka rawaito annabi ya taɓa mallaka. So amma ya soke raƙumi 100. Don haka annabi ya ce wanda adda ji annabi ya soke raƙumi 100, daga baya gida ne a yi wata 2 babu abin da ake azawa. Yau in ka yanke rago biyu, bayan wata 3 ba samu abin da za a aza gidanka ba, za a ce kaga riya. Ba riya ba ne. Ku canza mindset ɗinku. Ba Allah, taimakon jama'a bai taɓa zama riya. Kuma in ka yi Allah zai baka, kuma lahira ake buƙata. Rayuwar nan duk nawa ce.